Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka za su sake haɗuwa a ranar Litinin domin tattauna yadda za a shawo kan rikicin siyasar Mali. An dawo da sallar Juma'a a mashahurin ginin tarihin duniya na Hagia Sophia da ke Santambul a karan farko tun da aka mayar da shi masallaci. A yau ya kamata a ce an soma gasar Olympics a Tokyo, amma aka ɗage saboda annobar corona. Sai dai wani tabbaci ake da shi cewa za a yi gasar a baɗi? An kammala wani zagayen tattaunawa tare da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka biyar da aka shirya da nufin warware rikicin siyasar Mali ba tare da an cimma yarjejeniya tsakanin gwamnati da kuma 'yan adawa ba. Gamayyar 'yan adawa ya buƙaci shugaba Abubakar Keita da ya sauka daga kan mulki, suna mai cewa gwamnatinsa ta gaza shawo kan matsalar tsaro da cin hanci da rashawa da kuma rikicin da ya biyo bayan zaɓukan 'yan majalisa a watan Maris. Shugabannin da suka zauna a tattaunawar a ranar Alhamis dai sun wakilci ƙungiyar ECOWAS ne, wacce a yanzu kuma ta sanar da yin wani taro na gaggawa na dukkanin shugabannin ƙungiyar a ranar Litinin.
Manufar ita ce a nemo yadda za a daidaita ta yadda za a kawo ƙarshen rikicin a Mali. Kuma ina da tabbacin cewa za a nemo bakin zaren rikicin.
To can kuma a Turkiyya an gudanar da sallar Juma'a a karan farko a mashahurin ginin tarihi nan na duniya na Hagia Sophia tun bayan da hukumomin Turkiyyan suka yanke shawarar mai da shi masallaci. Shekarun ginin tarihi na duniya dai 5,500, kuma an gina shi ne tun asali a matsayin wani coci, sai kuma aka mayar da shi zuwa masallaci. Daga nan kuma ya koma gidan adana kayan tarihi a shekarar 1934. Yanzu kuma aka sake mai da shi masallacin, al'amarin da ya janyo cece-kuce. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Ɗimbin taron jama'a don ganin wani sabon babi a tarihin shekarar 1500 na Hagia Sophia. Wannan babban coci da aka mayar masallaci, aka mayar gidan adana kayan al'adu, ya sake zama wani wurin ibadar musulmi. A wurin tsoffin 'yan Turkiya masu ra'ayin mazan jiya, wani lokaci ne na gagarumar alfarma.
86 yıllık hasretimizi
Jiranmu na shekara 86 ya ƙare a yau. Mun jima muna jiran buɗe Hagia Sophia tuntuni. Muna godiya ga shugaban ƙasarmu da kuma hukuncin kotu.
Bugün tarihe tanıklık ediyoruz.
A yau muna shaida tarihi. Yau rana ce da Hagia Sophia ya koma ga asalinsa.
Haka kuma wani lokaci ne na nasara ga shugaban Turkiyya, sannan kuma wata rana ce ta kawar da sauran matsaloli gefe guda na tattalin arziki mai rauni da ƙalubalen siyasa da kuma illar cutar corona. Magoya bayansa na kwatanta shi da sarkin musulunci da ya kame birnin Constantinople a 1453 sannan ya karɓe wa musulunci wannan coci. Ga masu sukar shugaban, duk haka na daga cikin irin damuwar da ake nunawa.
This is a symbolic act of reversing.
Wannan wani mataki ne na sauya yunkurin juyawa zuwa ga yammacin Turai da kuma tsama hannu daga harkokin addini da kuma tabbatar da cewar Turkiyya na kare 'yancin musulunci ne da kuma 'yancinta na ƙasa.
قالت النصارى ليست اليهود على
A cikin ginin, baƙi 500 da aka gayyata ne suka halarci sallah a cikin wani makeken wurin da musulmi da ma Kirista ke karramawa. Papa Roma ya bayyana wannan lokaci a matsayin na baƙin ciki. To amma shugaba Erdogan ya ce Kiristoci ba su da wani abin fargaba. Ya ce Hagia Sophia zai ci gaba da zama buɗe ga kowa.
Fetih sevdasını Sultan Mehmet'in gönlüne nakış nakış işleyen.
A cikin huɗubarsa da ke cike da tabo irin nasarorin ƙasar a zamanin Ottoman, babban malamin addinin Musulunci na Turkiyya ya ce dogon lokacin baƙin cikin ƙasar ya zo ƙarshe. Babu shakka wata rana ce da shugaba Erdogan zai yi alfahari da ita. To amma duk da shagulgulan, bai yi wani babban abu na haɗa kan ƙasar da ke fama da rabuwar kai ba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Za a sake rufe makarantun gwamnati a Afirka ta Kudu har tsawon wata guda kama daga ranar Litinin bayan karuwar da aka samu na mutanen da suke kamuwa da cutar corona. Shugaba Cyril Ramaphosa ya tabbatar da cewa yawan waɗanda suka kamu da cutar sun haura mutum 400,000. An dai rufe makarantun ne a lokacin da aka sanya dokar kulle a ƙasar a ƙarshen watan Maris, amma aka sake buɗe yawancinsu a farkon watan Yuni. Gwamnatin Vietnam kuwa ta haramta shigo da namun daji da kuma abubuwan da ake samu daga jikinsu domin rage haɗarin ɓarkewar wata sabuwar annobar. Vietnam za kuma ta tilasta haramta kasuwannin da ba sa kan ka'ida, ciki har da kasuwannin intanet. A baya dai masu fafutuka sun zargi Vietnam da kau da kai a harkar cinikin kayayyaki kamar sassan jikin damusa da ƙahon karkanda da ake yawan amfani da su wajen harhaɗa magungunan gargajiya. A wani abu na karuwar rikicin diplomasiya kuwa tare da Amurka, China ta ba da umarnin rufe ƙaramin ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Chengdu. Gwamnati a Beijing ta ce matakin wani martani ne ga rufe ƙaramin ofishin jakadancin China a Houston a Texas. Gwamnatin Trump ta zargi jami'ai a can da yin leƙen asiri da kuma satar abubuwa na fasaha. To ranar 24 ga watan Yuli ce ya kamata a ce an buɗe gasar wasannin Olympics na bana a Tokyo. Amma aka yanke shawarar ɗage gasar har zuwa watan Yulin baɗi saboda annobar cutar corona. Sai dai mutane na nuna shakku game da yiwuwar koma za a gudanar da wasannin nan gaba. Ga Nura Makwashi Maradun da fassarar rahoton Rupert wato Wingfield Hayes.
Tetsuya Setomura yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan wuntsile a Japan. Sai dai a wasannin da aka yi a Beijing a shekara ta 2008 bai samu cin lambar yabo ko ɗaya ba. A yanzu kuma ɗan wasan mai shekara 35 yana da dama ta ƙarshe inda zai wakilci ƙasar a Tokyo 2020. Amma annobar cutar corona ta kawo masa cikas akan samun cikar wannan burin nasa.
Da a ce an jinkirta wasannin da aka yi a Beijing a shekara ta 2008 da shekara ɗaya kacal, to zan yi tunanin hakan ya yi daidai domin zan samu damar ƙarin yin atisaye. Amma a yanzu ina da shekara 35, ina jin cewa jinkirin shekara ɗaya na da tsawo matuƙa, don haka na yanke shawarar yin ritaya kawai.
Akwai kuma wani dalilin na daban da ya sa Tetsuya yin ritayar, inda yake tunanin cewar ba za a taɓa samun halartar mutane zuwa buɗe sabon filin wasan Olympic ɗin Tokyo ba. Ba shi kaɗai ke da irin wannan tunanin ba. Wani sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a ya nuna cewar kashi 23 cikin 100 kawai ke goyon bayan yin wasannin Olympic a shekara mai zuwa. A ƙasashe irin su Brazil da Afirka ta Kudu da kuma ƙasar Amurka, cutar corona na ci gaba da bazuwa. Masana a fannin kiwon lafiya suna tunanin cewar akwai ƙarancin damar da za a samu shawo kan cutar kamin bazarar baɗi.
Very effective vaccine became available, that could be a game changer.
Idan dai har aka samu rigakafin mai inganci da kuma wasu hanyoyin rage yaduwar cutar ta hanyar rigakafin, to hakan zai iya sauya komai.
More likely that the viral
Sai dai har ila yau yana iya yiwuwa annobar ta ci gaba da yaɗuwa har zuwa cikin shekara ta 2021.
An kirkiro wasannin Olympic ne domin haɗa kan al'ummar duniya baki ɗaya. To amma za a iya gudanar da wasannin Olympic a Tokyo ba tare da masu kallo daga wasu ƙasashen waje ba? Wani babban jami'in wasannin Olympic ɗin ya ce ko alama hakan ba zai faru ba.
They have to decide, do they want the games?
Dole ne a yanke shawara, shin ko za a iya yin wasannin ko kuma haɗarin da ake gani yana da yawa? Koma dai ta yaya, Japan na iya ba da ta shawarar, sai dai kuma kila kwamitin wasannin Olympic zai iya amincewa da soke wasannin.
A cancellation.
A daren jiya a filin wasannin Olympic an sake saita agogon kidaya, wanda a yanzu ya nuna saura shekara ɗaya zuwa bikin buɗe wasannin Olympic.
東京2020プラスワン。
Za a yi wasanni 10 a rana ta ƙarshe ta gasar Premier League ranar Lahadin nan. Leicester City za ta fuskanci Manchester United. Duk club ɗin da bai yi nasara ba kuma akwai yiwuwar ba zai samu damar shiga gasar Champions League ba, musamman ma ita Leicester. Sai kuma Tottenham da Wolves da ke fafutukar samun gurbin ƙarshe a gasar Europa League. Ƙungiyar marubutan harkar wasan ƙwallon ƙafa ta nan Ingila ta bayyana sunan kyaftin ɗin Liverpool Jordan Henderson a matsayin gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na bana. Henderson dai na ɗaya daga cikin ya ɗaga kofin Premier League na farko a ranar Laraba, sannan shine ya jagoranci tim ɗinsu zuwa gasar Champions League da European Super Cup da kuma Club wato World Cup a watanni 14 da suka gabata. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.